Da suka ji an tarbo su ta nan, sai suka ce to ai Ibnu Majah ya ruwaito a sunan nashi hadisi mai lamba 4177, Imam Ahmad a Musnad hadisi mai lamba 12,780 da 11,941, Abu Ya'ala a cikin Musnad hadisi na 3982, Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman hadisi na 8113. Na tabbatar da su masu faɗin wannan ƙarshen littattafan ku ganin sa ba su yi ba. Kaga wannan shine Musnadu Abi Ya'la, juz'i na 5 nashi. Ga kuma Sunan Ibn Majah nan, ga al-Musnad na Imam Ahmad. Duka littattafan da na ambata suna nan. Imam Ibn Majah yake cewa haddasana Nasr ibn Ali thana Abdus Samad wa Salm ibn Qutayba qala thana Shu'ba an Ali ibn Zaid an Anas ibn Malik qala in kanat al-amatu min ahli al-Madina la ta'khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fama yanzi'u yadahu min yadiha hatta tazhaba bihi haythu sha'at min al-Madina fi hajatiha. So kace to ai wannan hadisin a ciki Anas ɗan Malik ya ce in kanatil amatu, lalle wata daga cikin bayi, min ahlil madinata, daga cikin mutanen Madina, la ta'khudhu bi yadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tana riko ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce to inda ake gane riko ne wannan, fama yanzu yadahu min yadiha, Annabi bai fisge hannun shi, bai cire hannun shi daga hannunta, hatta ta zahaba bihi haisu sha'ata, har sai ta je da shi duk inda ta kaso, minal Madinati, a garin Madina, fi hajati ga biyan bukatarta. Jama'a, kamar yadda kuke gani, Allah ya azurce mu da samun bakuncin ɗaya daga cikin manyan malumanmu waɗanda suke a fitina ga 'yan kogo. Sheikh Abdulmutallib Gusau, wanda aka fi sani da Mai Kifi ko? Malamu ne, maka barka da zuwa. To kun ga wannan hadisin da shi suke kafa hujja. Sai ne ce o ƙaramin sani kukumi. Wannan hadisi hadisi ne da ifi. Isnadan da ya zo a cikin shi akwai Ali bin Zaid bin Judu'an, wanda ko yare da muka yi karatun Bulugul Maram da su sun san kowane ne Aliyu bin Zaid bin Judu'an, amma da shi suke laɓewa su kafa hujja. Na san duk inda suka nufata, amma yanzu zan sa da kansu su yi furuci su ce lalle sun yadda da ifi ne. Muna da tarjamar shi a littafin Tahzibul Kamal, juzu'i na 7, shafi na 299 zuwa shafi na 303. Idan muka duba nan, Tahzibul Kamal yana nan, ga su can gaba. Ga Tahzibul Kamal nan, juzu'i na 7, shafi na nawa? Shafi na 299 zuwa shafi na 300 da nawa? Da uku, ƙarƙashin tarjama ta 4697. Malam ya kawo tarjama wane ne Aliyu bin Zaid bin Judu'an. An fahimci wannan? A ciki a gurguje yana ambatawa cewa Yahya ibn Ma'in ya ce da'ifun, a wani gurin kuma ya ce laisa bi zaka, wani wurin kuma ya ce da'ifun fi kulli shay'in.
Yace da ifi ne cikin komai. Wani gurin kuma ya ce laysa bi hujja. Yahya ibn Ma'in yana cikin malaman aljarh wa ta'dil ko? Na farko kenan. Sannan Imam Ahmad bin Abdullahi al-Ijli ya ce yuktabu hadisuhu wa laysa bil qawi, kuma kana ya tashayya'u, dan Shi'a ne. Mun ji na biyu ko? Don haka inda ake cewa a riƙin mazinaci ake cewa ai da Annabi, to dan Shi'a ya ruwaito. Amma muna tafi ai. Alhafiz Abu Bakrin Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima yake cewa la ahtajju bihi li su'i hibzihi, ni ban kafa hujja da shi saboda munin hadda shi. Yace wara mahu Ibnu Adi bil guluwi fit tashayyu. Ibnu Adi ya jefe shi da guluwi cikin Shi'a, ko cikin Shi'a gali ne, mutum ne wanda yake mai guluwi, kuma wadda afahu Ibnu Adi ya da'afa shi. Imamun Nasa'i ya ce da'ifun. Imamu Dara Qutni ya ce la yazalu indi fihi linun. Abu Hatim Ar-Razi ya ce laysa bil qawi, yuktabu hadisuhu wa la yuhtajju bi hadisihi. Abi Zur'a ya ce laysa bil qawi. Imamul Jawzajani ya ce wahil hadis, da'ifun, fihi mailun anil qasdi, la yuhtajju bi hadisihi. Imamu Ahmad, Imamu ahli sunna wal jama'a, ya ce laysa bi shay'in, kamar yadda Ibnu Hibban yake ambatawa. Mukalla duka malamai sun tarmai ko su yi maganganu, to za su laɓe su ce ai saboda yana son Ahlul Baiti don shi ne aka tsane shi, saboda masoya Ahlul Baiti ne, menene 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 da makamantansu. Muka ce to yayi kyau. Na biyu, mutane ku sani cewa hadisin nan da aka ruwaito manzon Allah an ɗaura auren shi da Nana Khadija an sha giya ko, shi ya ruwaito shi, ɗan Shi'a ne, shi ya ruwaito shi. Yana a cikin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi a juz'i na 2, shafi na 73. Ya zo da hadisin ta hanyar Muslim bin Ibrahim ƙala haddasana Hammadu ibn Salama an Ali bin Zaid an Ammar ibn Abi Ammarin an Ibn Abbasin. Ya ja hadisin ya je da shi cewa an ɗar an aure Annabi da Nana Khadija cikin maye. An fahimta? A ruwayar Imam Ahmad sai aka samu tadalisi daga Hammadu ibn Salma, ya zan ya cire wannan marwaicin, amma Imamul Baihaqi sai ya dawo da shi lafiya lau. Sa'an nan na uku, mu tafi abu mafi sauƙi wanda su da kansu yanzu za su gudu. Ya zo a Al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 11,906. Imamu Ahmad na cewa haddasana Abdulrazzaq sana Ma'amar an Ali bin Zaid, kun ga bin Judu'an ko, an Abi Nadarata qala, ce sami'tu Aba Sa'idin, na ji Abu Sa'id al-Khudri, sami'tu Aba Sa'idin al-Khudri annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la taqumu sa'atu, cewa manzo Allah ya ce sa'a ba ta tsayuwa hatta taktatila fi'atani azimatani da'awahuma wahida, har sai an samu jama'a biyu sun yi yaƙi da a wasu ɗaya ce, yaƙin Ali da yaƙin da Muawiya ko, da a wasu wace iri ce? Ɗaya ce. Da haka tunda Ali bin Zaid bin Jud'an siƙa ne, to ashe kenan a daina bacin Muawiya, da shi da Ali da awahu ba wahida, da wasu ɗaya. Duk da ke muna da wata hanya wadda muke inganta wannan hadisin, an gane, amma su dai sauran wannan hadisin ba su yadda da shi ba. Ashe in dai kun yadda da Ali bin Zaid bin Jud'an, to kada ku koma zagin Muawiya. Ka ku ga abin da bai yiwa ne gare su ko? Da'awahu ma wahida, Da a wasu wahida ɗaya ce, ba bambanci, duka Allah suke ma aiki. In kuma ka ce ɓatacci ne, to duka ɓataccen ne. Za ka sai mu je da za ka fassarawa. An fahimci wannan? Sa'annan malamai in ka ɗauko kutub na tarajib za ka ga sun yi ɗai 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 da shi. Sake miƙo mi waɗannan littafan. Su ne yana cikin Tarihul Kabir na Imamul Bukhari, ya tabbatar da cewa Ali bin Zaid bin Jud'an da ifi ne, juz'i na 6, ƙarƙashin tarjama ta 2389. Sa'an nan ga Tahzibu Tahzib na Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajirin Al-Askalani a juz'i na 5, shafi na 186 zuwa shafi na 188, ƙarƙashin tarjama ta 5488. Kun ga littafin muna ɗaukowa muna gwada muku, domin na ji wani ayin program da shi daga cikinsu, har inda ya kwafo na gani, duk da kuren da suka yi sai da irin wannan kuren. To wanda zai karanta muku ya ɗauko littafi ya gwada muku don kusan ya karanta ɗin, ba tafiya kawai ya yi ya lalabo wani ya ɗan rubuce-rubuce ya ɗauko da magudi da menene duka ya gangama ya faɗi ba. A'a, karantawa ya yi, ga littafi nan. Sa'an nan ga Aljarhuwar Ta'adil na Ibnu Abi Hatim, juz'i na 6, shafi na 241, shafi na 240 zuwa 241, daidai tarjama ta 1021. Duka malamai sun yi ɗaiɗaya da wannan marwaicin. Wannan Taqribu Tahzib ne shi a ƙarshe. Sa'an nan ga Tarihul Islam na Imamu Zahabi. Sa'an nan a taƙaice ɗauko min wasu ba su ƙare ba, ga su can. Ga Tahzibul Kamal wanda muka aje ko? Sa'an nan ga Alkamil fi Du'afa'ir Rijal na Ibnu Adi. Ibnu Adi ma a ciki daidai shafi na 344, juz'i na 6 ne, shafi na 344 yake cewa wa kana yughali fi tashayyu, yana guluwi a cikin Shi'a. An gane? Fi jumlati ahlil Basra, a cikin jumla ta malaman Basra. Wa ma'a da'afihi yuktabu hadisuhu, tare da raunin shi ana rubuta hadisan shi. Sai dai malamai waɗanda suka san jarh ta'dil su san abin da ake nufi da yuktabu hadisuhu ko? Domin kada in samu wani keken guramu ya zo ya ce an shi hadisan shi ingantacci ne. An fahimci wannan? Kun ga Alkamil fi du'afa'ir Rijal. Don haka Ali bin Zaid bin Jud'an shi a dalilin da ifancin cewa manzon Allah ya riƙa hannunta kuma ya ƙi cire hannu. Magana cewa kuma ya riƙa hannunta babu ya ƙi cire hannu, wannan mun fassara ta zancen Abubakar As-Siddiq ko? Ciki babu abin da ke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zina da wannan matar. An fahimta? A cikin Taqribut Tahzib, Hafiz na cewa da'ifun minar rabi'a. Bayan ya gama mathematics din, ya fidda, ya yi addition, subtraction da square root da komi, ya gama komi, ce da'ifun minar rabi'a, da'ifi ne, ba a karɓar ruwayat Ali bin Zaid bin Jud'an. Don haka a nemo wani. Don za su laɓe su ce a'a, da yana ahlul baiti ne. To tunda ahlul baiti yana son ahlul baiti ne, tunda yana son ahlul baiti, kun ga wacce ruwayar sai ta inganta ita ma ta Muawiya ko? Kun ga labari ya kare na fi'atul bagiya kenan. An gane? Abin gada Bahaushe ce batu ya kare kurma ya makabce ko? Irin wannan mummunar fassarar wadda yake ɗaukar hadisai yana yi, yan uwa musulmi, wallahi da yawa yau ita ce malaman yamma ke ɗauka suna yi. Wasu su har sun gama da hadisai yau sun ɗauki Ƙur'ani. Akwai littafi yanzu haka musamman wanda aka wallafa, sun ce tunda kun gama da hadisai, kun ce a ɗebe hadisi, an ɗebe hadisi cikin Bukhari, an ɗebe cikin Muslim, Sun kasance yanzu su malaman jarh wa ta'dil Yahuda suke baku, sun ce to tunda kun gama matsalolin nan da akwai ba a cikin hadisai ɗaya suke ba, a cikin ƙur'ani akwai su. Don haka suka yi wani littafi 1000 plus errors in the Quran, 1000 plus errors in the Quran. Suka ce ƙissatul Baqara wadda a cikin suratul Baqara, suka ce ƙarya ce. Mutum ya mutu, an ɗauki wani ɓangaren saniya an buge shi ya tashi, suka ce is unscientific. Suka ce ƙissa Uzairu, mutum ya mutu ya tashi, suka ce is unscientific. Ƙissa ta Ashabul Kahfi, ka gama an ƙare da 'yan kogon kenan ko? Suka ce ƙissa ta Ashabul Kahfi ita ma ƙissa ce da'ifiya, mutum bai kwanci shekara 300 da wani abu zuwa shekara 309 bai ci ba bai sha ba kuma ya tashi. An gane? Suka ce science na 21st century bai yarda da wannan ba. Ba haka ita ma waɗannan ayoyin suka ce a cire su cikin ƙur'ani. Suka ce ƙissa ta saharatu Fir'aun, ‘yan sihirin Fir'aun, suka ce su ma sihiri babu cikin science. Su ma wannan kissa a cire ta, da mu'jizar sanda Annabi Musa da ya sa hannun shi cikin hamuta ya fitar ya zama fari, suka ce duk is unscientific, duk ƙarya ce, annabi ya ƙirƙiro wannan ƙaryar. An fahimci wannan? Ƙissar dufana suka ce wannan ba ta mayuwa, tatsuniya ce mai zaman kanta, tatsuniya ce mai lamba ta farko, haka suka ce, ita ma a cire ta. Ƙissar halittar Annabi Adam daga ƙasa, suka ce ƙasa is silicon 4 oxide ko SiO2, suka ce babu silicon 4 oxide cikin chemical composition na human being. Suka ce don haka wannan ƙissar ita ma a cire ta, is unscientific. Ƙissar kifi na Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, suka ce babu wannan ƙissar, ita ma ƙarya ce annabi ya yi, ya ɗebo ta ne daga cikin littattafai na ahalul kitabi, su ma ƙarya ce su a ƙirƙiro. Mutum bai rayuwa cikin cikin kifi saboda acid ɗin da ke ciki, don haka ita ma wannan ƙissar ƙarya ce. Ƙissar bautar ɗan maraƙi suka ce ƙarya ce. Wannan ɗan maraƙi ba a bauta mishi ba sai bayan shekara 700 da wucewar Annabi Musa, sannan aka bauta ma ɗan maraƙin, sannan aka yi Samaritans. Suka ce don haka ƙarya ce, ita ma a cire ta. Mutanen nan da aka maye birai, kun san ya ce kissa birai cikin Bukhari bata inganta ba ko? Suka ce to shugaban 'yan kogo, in ka gama da ta Bukhari dawo mata Ƙur'ani. Allah ran mu dai dan karantu mana kissan mu ji wala qad alimtumul ladzina atadaw.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
To kissa ta cewa wasu mutane sun tsallake iyaka ranar Asibi sun yi su, Allah ya ce su zama birai wulaƙantacci, suka ce babu ta. Ɗan adam bai taɓa zama biri ba, ba a mai da ɗan adam biri, ai biri da ya zama ɗan adam, ba ɗan adam ya zama biri ba. Sannan suka ce kissa ta Annabi Adam, suka ce ƙarya ne, ba Annabi Adam ne aka fara halitta ba, ɗan adam daga biri ya samu asali, don haka ita ma a cire wannan ayar. Nan fa gefen tarihi kenan, banda gefen wasu ayoyi su wa shamsu ta jarila mustaqarrin laha, suka ce duka a cire su. Wal jibala autada, suka ce a cire, ita ma babu ta. Sai da suka lissafa aya 1000 da wani abu. Da haka 'yan kogo in sun gama da Bukhari da Muslim, sauran Ƙur'ani. Kuma wannan fasarar da aka wa Ƙur'ani aka ce waɗannan ayoyin sun saba ma science, irin ta ce 'yan kogo ke wa Bukhari ta rashin adalci. Kuma duk wanda aka yi ma ita, in Ƙur'ani, in hadisi, in me aka wa ita, duk wanda aka wa ita to ba zai kuɓuta ba. An fahimci wannan? Da haka 'yan uwa musulmi, mu gane cewa wannan aƙidar ta 'yan kogo aƙida ce ta ɓata kuro. Sannan aƙida ce wadda Yahudawa suka shirya domin su rusa addinin Musulunci. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kun ga kenan za mu kwana kan nukuta ta 15 ko? Ba za mu samu damar Kaiwa zuwa ga ta 16 ba, hadisin Jabir bin Samura, wanda har wani mathematics ya karkashi aka buga wata kabbara. Na ce to na challenging ɗin shi cikin wannan mathematics. Wannan lissafi da ifin lissafi ne, yana cikin mafi raunin lissafin duniya, kuma zan yi proving ɗin shi wrong. Sannan zan ɗauko abin da malamai matabbata suka faɗi game da wannan nukudar. To amma za mu haɗu haɗuwa ta gaba, za mu ji insha Allahu ta'ala irin katubarar da yake yi wadda ake samun makafi suna biye da shi. Kuma insha Allahu mun sa ƙafa wando ɗaya da su, duk inda suka shiga sai mun ƙwaƙwalo su, su bar laɓewa cikin kogo ko cikin ƙabari suka shiga sai mun je mun ƙwaƙwalo su, kuma yi ɗai-ɗai-ɗai da hujjojinsu, mun nuna ma mutane hujjojinsu na banza ne da ufa ɗalibu wal matsalubu. An yi haihuwar guzuma, ɗa kwanci uwa kwanci, shi malamin a banza, ɗalibai a yofi. Sa'annan na ce in ya cika, inda ya haihu ya zo gani, in ko bai iyawa to a ɗauko min su Joseph Schacht, a ɗauko min su Margoliouth, don wani ƙaramin ɗan kogo ni bai ishe ni ba. Na ce musu a yamin yayyafi da ruwan malka na 'yan kogo, wallahi ba su tasamin da hankali. In dai da baki ake magana, zan tsaya ɗai ɗai ɗai, zan yi ƙas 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 da abin da suke faɗi, ko ba su da abin da za su yi. Gidan baƙi ne sai kallo, sai dai a nuna daga nesa. Na faɗa musu, na ce musu tanki nake baƙin ciki 'yan kamishin, ga ka cikin tasha a ce ba mota, nauyi ba ƙwan mai doki, a baka ci a ba dokinka. Aka na faɗa musu akwai zafi, amma mutum ya ɗanɗana ruwan zafi nake baku da gefe. Don haka idan yana ji ya fito, wanda ya rabo bai kallon faɗa ba, sai mu zo mu goga. In mun goga minti 30 ya isa. Wallahi zan sa RPG RPG ina da mashin gom ɗina na Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da su tarihu Madinatu Dimashq, eh kas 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 da shi. Don haka in ya cika ya fito. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da yake mun yi babban bako, Sheikh Abdul Muttalib, za mu ba malam dama domin ya fa'idantar da mu da wasu daga cikin manya-manyan kalamai waɗanda ya saba yi. Kun ga muna jana'izar 'yan kogo, yau ga Malam Abdul Muttalib ya zo, za a yi turbuɗa 'yan kogo kenan ko? Yau turbuɗa za a yi. Ba mamaki ranar amsar gaisuwa a kira Asadu Sunna.
شيخ السلام عليكم، حفظكم الله. نحن زيارة فقط يا شيخ. طيب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ɗaliban ilimi da muka haɗu a wannan majalisi, ba don kuma sai dai kawo ziyara ga 'yan uwana da kuma nuna farin ciki da goyon baya da abin da babban malaminmu yake yi a Sheikh Bashir. Allah Ubangiji ya saka maka alkhairi, Allah ya karfafe ka, Allah kada ya gajiyar da kai, Allah ya dafa maka. Ina yi tuna satu tuka uku ko huɗu da suka wuce, na buga malam nake ce mashi ga Malam Abdulwahab yana son yi magana da kai, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a da ke garin Kano. Ya ce babu abin da ke bayi sha'awa a cikin bayanin Malam Bashir illa har ai a gama ba za ka ji hayaniya ko ɗaya cikin ta ba. A natsa za a yi, wanda ko gwara magana aka yi tsakanin taɗe babban albarka da masu albarka, za ka gane akwai bambanci tsakanin 'yan hayaniya da kuma wanda suke kan turba ta gaskiya. To mu ahli sunna sai mu gode ma Allah, kamar yadda ya zo a hadithin Anas ibn Malik, ruwayar da Imam Tirmizi, Abu Isa Tirmizi rahimahullahu ta'ala, da Imam Ibn Majah da Abu Dawud as-Sijistani, haka na Abu Ya'la a cikin littafinsa Musnad, kazalika da Imam Ahli Sunna Imam Ahmad ibn Hanbal alaihim rahmatullahi jami'an. Suratu hadisin Anas ibn Malik, Allah ta'ala kara masa yadda, yake cewa ina jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita faɗin wannan addu'ar: Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ce ya Ubangiji wanda ke tabbatar da zukata, ka tabbatar da zuciyarmu akan wannan addinin naka. Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda da rahama, sai ce ya Rasulallah, kana da shakku ne akan mu bayan ka karantar da mu, ka ilmantar da mu, ka tsarkake mu, kana da shakku bayan mu ne? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Anas, zukatan bayi suna tsakanin yatsun Ubangiji ne, shi ke juya su yadda ya so. Ka waye gari kana musulmi, kafin ka yi yamma marice ya same ka zai kawo bar musulunci gaba ɗansa. Ko ku ka yi yammaci kana musulmi, kafin garin Allah ya waye kana kalla Jabbar sai ka bar musulunci. Wannan ba ƙaramin bala'i bace, ba ƙaramin musiba bace. To kai da Allah ta'ala ya sa ka gane har kake zaune kana kabbara, ka gode ma Allah, saboda ni'ima ce ta musulunci, ni'ima ce kuma ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad bin Hanbal shekara ta 241 ya bar duniya. In yana kanta ɗalibansa karatu suka ji daɗi sai su yi kabbara, ita muke muko to su sai su ce alhamdulillahi ala ni'matil islam, sun gode ma Allah da yi su mai musulmi. Sai ce ku ƙara da kuma ku ce wa ala sunna, da yi ku ahli sunna ma wata gata ce akan wata gata da ya muku, dan wani ɗan bid'a ne, kai kuma ahli sunna ne, wani kuma kafiri ne, kai kuma musulmi ne. Wannan qadiyya da yawa zaka ga da an ce ma malam kyara magana Abdul Jabbar, ci gaba da nazarinka da karatunka, da wala Allah yanzu ya sake ci gaba da wasu abubuwan da ya dakatar da su. Amma me yasa yake damuwa da magana Abdul Jabbar? Nan ne za ka ga mutanen da suke yan boko ne zalla, wanda ba su gane addini ba, sai su ce ai mutumin ne yana ta cewa a duba shafi na kaza, hadisi na 100,000 kaza, hadisi na dubu kaza, ya maimaita hadisi kaza. Wannan references da ake ta yi sai suke ganin shine ilimi, bayan kuma magana ce wadda shi da yake faɗin ta bai gane ta ba, balle inda ake gaya mu a gabansu. Wallahi bai gane balle wanda suke gabansa. To babban musibar shi ne ko ita ce wanda zai taho yana ce maka cewa ai gashi ya faɗi kun kasa mai da martani. Wannan shine aikin su malam malam, domin a yanke hukunci ga wanda yake maƙaryaci. In an ce ya faɗi, ai gashi ya faɗa, ta sai ka ce kuma da ya faɗi mu ko ba mu faɗa ba. Shi kenan kawai don mutum ya zo ce kai ba ka da uba, ba ka da uwa, ba a san ubanka ba a san uwarka ba, haka a ganka, sai kai kuma kai shiru. In kai shiru ka me ka yadda. Amma in ka ce ƙarya ne, ni ne wani ɗan gidan wani, wance ce ta haife ni, ina da kaka mai suna wani da wani, ɓangaren ubana, ɓangaren uwata kaza, Ka tanka ko baka tanka ba? Ku duba kafirai da suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi da sahabbansa a yaƙi, sai suka dinga cewa mu muna Uzza da Lata, ba ku da kowa. Manzo Allah ce ala tujibuhum, ba za ku amsa musu ba, saboda sun zo babin tahaddi inda ba za a iya shiru. Sun ce mu muna da izza, muna da ƙarfi, muna da mai taimako, ku kuma ba ku da shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce ku amsa musu, ka ce ya Rasulullah, me za mu ce? Ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Allah shine majibinci mu, ku ba ku da majibincin lamarin ku. Da haka mu rama. Inda yayi maganar da take buƙatar mu rama, za mu rama. Inda ya haukasa kuma, wallahi shiru ake. Saboda ba ko da yaushe ba ne kare zai yi haushi ka juya ka kalle shi ba. Da kare ya haushi ka juya ka kalle shi, kana tsere ta zai biyo ka. Amma tsaya, ɗauko sanda ka ce bismillah, shege ka fasa, sai ka ga ya koma gefe yana lallage da harshe nai, yana ganin ba zai iya kaiwa ga can ba. To haka fa matsala Abdul Jabbar take. Saboda bala'i da musiba da ta same mu da aka rena ilimi, sai ga hadda yan daudu a cikin wai kare Abdul Jabbar. Kaga mutum ya zazzara idanu, wai shi ma littafi ya ɗauko yana karantawa. Kaga shi wanda ya faɗi bai gane ba, kai da aka koya ba gane ba, me za ga mutane balle su gane? Kullum rashin adalcin da ake yi ma ahli suna, sai a ce wai sun kasa tanka ma Abdul Jabbar. Dan Allah, haka ne? Yanzu wannan balagagun littattafan, wani malamin musulunci ake maraddi ko kuma dan iskan nan ake maraddi? To kuma sai a ce an ki masu magana. Babbar abin da ya kamata ku ci gaba da gane, kuma na sha jin malam yana faɗi, yan uwa su fuskanci cewa Abdul zai zauna a cikin minti 1 sai ya magana, sai ya barka kusan wata 1 kana warware ta. Haka ne ko ba haka ba? Kadiyar ita ce, shi Yahudawa ne suka zauna suka gama aikin. Da suka gama aikin, sai suka bashi kula, suka ce gaya ma mutane. Sama da shekara 50, ɗauko ma tun daga kan Abu Rayya, tun 1889 aka haife shi, ya mutu 1970. Ba misali ne, yana nan wani zindiki Abu Rayya. Shekara nawa ana ta wannan gwagwagwar, ana ta rubuce-rubuce. Su Jamal Banna su rubuta littafi sama da guda nawa, 80 da wani abu. Duka wannan matsalolin suke ta tattaunawa. Kai kuma Abdul Jabbar an ɗauka an baka. Don haka yayin da ya ce kaza ka tanka mai, sai ka ba zai iya mai da amsa ba. Saboda me? Ba magana sa bace. Mu da muke zuwa mu yi defense a makarantar boko, a tada mu a ce ka rubuta paper, ka ce eh, tashi kai defense a kanta. A conferences kana yi, za a gane taka ce ko ba taka bace. Haka ne ko ba haka ba? In taka ce, kana fara magana za a gane yes, ka san me kake faɗi. In ba taka bace, professor ɗaya kawai zai kalle ka daga gefe, sai ma tambaya ɗaya, yana ma sai fa buhitar lazi kafar, irin yanda ake zuwa da an mu Abdul Jabbar tambaya sai ga ya rikici. Kuma mun sha faɗa mai cewa mu in kai magana muna tanka, mu kuma me yasa muka yi magana baka tanka? Kuma duk ɗaya babban albarkar yaranka da suke magana su taɓa wannan malami, me yasa ba su taɓa ɗauko magana da aka ce ga ta ce ƙarya ba ce ba ka? Sai dai ga ɗaya babban albarka abin da ya faɗi shi suke maimaitawa. To waye zai da kuma ya sake baka amsa bayan an riga da an ba ubanka amsa, kai ba kai magana ba? Da haka in shi ne ya magana, wani ɗan iskan yaro zai dinga bugo waya, to mu ne sa'annin ku, kai magana ko shi magana? In shi ya magana, to ka bar shi ya magana da kansa. Kai baka da ladabi ne? Kaza kana sa baki. Ko lokacin da muka taɓa magana da Makari, Professor Ahmad Ibrahim Makari, sai ɗaliban su dinga bugo mu waya, nace ku tsaya, magana kuce ko magana sace? Ce magana sace. Shi ya turo ka? Ce ba shi ya turo ba. To me yasa zaka mara ladabi? Malamin ka na magana bai ce ya bari ba, kai ka shiga. To haka yara Jabbar, sai yaro dan ƙarami ya zo, wani zindikin yaro kawai dinga ce maka wai an isa ni a kalle ni. Yaro ya zazzare idanu kamar dan daudu. To yaushe za ku lau ɗin yaran? Shi malamin ka da ya magana, ko kuma ka ji an ce wai ai duk abin da kuke faɗi ba karatun ku ba ne, karatun su Dr. Sani ne. An yadda gaskiya ce su Dr. Sani suka nuna mana mu faɗa? To in gaskiya ce a karɓe ta ba. Shi Abdul Jabbar, bari in gaya muku waye Abdul Jabbar. Ku da kuke garin Sokoto, sai mutum ya ce maka na rantse da Allah in ka zo Sokoto babu gidan sarkin musulmi. Kai za ka yi da wannan magana? Ce na rantse da Allah in ka je Sokoto babu gidan sarkin musulmi. Kai da kake dan Sokoto, dan Allah kana buƙatar sai ka buga waya ga dan Sokoto ka ce dan Allah tabbatar mu wani akwai gidan sarkin musulmi?
Ko kai ma kana cikin taraddudin, kana shakka, shin garin nan namu akwai gidan sarkin musulmi ko babu? To haka Abdul Jabbar zai ce maka ku je ku duba, babu kaza. Billahi alazim, kar ka tambayi ko kai ka ce ma in ƙarya ne maganar da Abdul Jabbar ya faɗa, ni ban yarda da ita ba, mata ta saku. Wallahi mata ka tana babu abin da same ta. Da ya ce maka babu, wallahi akwai. Da ya ce maka akwai, wallahi babu. Shine full identity Abdul Jabbar. Allah malam yana ce ma akwai kaza, ka ce a tsaya, wallahi babu. Ka rantse da Allah ka ce babu, kuma je ka duba ka gani, wallahi ba za ka samu. Irin wannan ta fi so 50. Abdul ya ce kaza, sai yaro zo buga maka ka ce ai malam sarki ya ce kazance. To taho, in ka to ka ɗauki littafi ka ce mai tayi, na ban maka da kai da malam sarki, je ku ce karanta. Wannan ce ta kwato ɗalibinsa Mas'udu. In ana magana da mun yi magana da tanka da sai kuma sai ga abubuwan ba na ci gaba ba ne, saboda shi malam ya tabka ƙarya, sai ce ya kwana yana bincike, ya kwana baya bacci. Me kake bincikawa? So babban darasi da za ku fuskanta, Allah baya bari a karya gaskiya da ƙarya. A koda yaushe Allah na taimakon gaskiya ne da me? Da gaskiya. To ku riƙe gaskiya, ku zama ma'abuta gaskiya, ku zama masu neman gaskiya, kuma ku yi ƙoƙari ku yi karatu. Ɗaliban ilimi muna buƙatar abokan aiki. Malamai tafiya suke ta yi. Duba lokacin da malam ya kwanta rashin lafiya, ko bai tsayawa yi bangon yamma da yake tunkaro bala'i daga can yana harbo mu yi sai suka tsaya. Yau da kullum akwai rayuwa. In mutum ya kwanta rashin lafiya, baka da tabbacin zai tashi ko ba zai tashi ba. Mutum yana iya tafiya, Allah bai dawo da shi. To idan malamai suna ta tafiya, suna ta tafiya, ya zamu? Dole mu sake mu kawo nan mu karatun ta natsu, mu haƙura da buƙatunmu na rayuwa, mu dinkari harkar ilimi da ilmantarwa. Kana ɗalibin ilimi, ba za ka iya sayan littafi ba, ma za ka iya sayan waya, za ka iya sayan hula mai tsada, za ka sayi abun hawa mai tsada. Magabatan mu ushaqul kutub, gidajen suke sayarwa sai littattafai. Ana sai da komai a sai littafi, amma ba a sai littafi a sai komai. Kusan da wannan duk shegantaka da kake ga Abdul ya zazzara idanu yana yi, ce ma ɗalibai yake nazari nake, saboda me? An tara mai littattafan, an tara masa ne. To kai ɗalibin ilimi, yi ƙoƙari ka zama na cewa kullum idan ka zauna za ka iya karanta alal aƙalla shafi 100 kullum ka zauna. Malamanmu muna ganin yadda suke fama, darasi da za a yi na awa ɗaya, kaga malami tun safe, tun asuba yana nazari, ba zai bari ba sai kusan ƙarfe 5, kuma bayan magariba zuwa isha'i ne kai karatu. Kai ka tabbata duk karatu na ce a duba tarjama ta kaza, mujalladi na kaza, ba ka ɗauko za a ce gashi ba. No, magana da malam zai faɗi ta minti guda, wala Allah wallahi sai awa guda na yin ta. Duba wancan, duba wannan, duba wannan. So kada wannan wahalar ta malamai ta tafi a banza. Mu yi iya ƙoƙarin mu ma mu ba da namu lokacin gaba ɗayansa. In muka ba da lokacin mu, wallahi za ga Allah ya taimake mu, kuma an samu abokan aiki da yawa. Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala yana cewa al'umma ba ta yi sai da masu da'awa, su ne kayan aikinta, kuma babu masu da'awar. In za ka kalli ratio ɗin kiyaye lafiyar ɗan adam, a ce ana son duk mutum 10 likita guda. A kalli tsarin tsaro, a ce duk mutum 10 ɗan sanda guda. Rashin wannan ratio ɗin shi yasa komai lalace a Najeriya. Ɓangaren lafiya, sai ka ga likita yana duba wajen mutum 30 a rana guda. Ka zo ga jami'in tsaro, ɗan sanda ɗaya shi zai kula da motoci sama da 50 da za su wuce a hanya guda. Yaushe zai gane wani abu? In mun yadda waccan matsala ce, haka nan ma janibin ilimi. A janibin ilimi, matsalar da muke da, sai mun samu ardin tullabul ilm da yawa, shine za a iya cewa wani tafi gari kaza, wani tafi gari kaza, wani je ka riƙe mana gari kaza. Amma yanzu ga Ramadan ya tinkaru, sai ka ga gari gari, wancan gari, wancan unguwa, wannan majalisi, kowa cewa yake zo ka mana tafsiri, zo ka mana tafsiri. Da ɗalibai sun yadda da cewa za su zama ɗaliban ilimi na gaskiya, sai ka ga malami ne kawai zai ba da kai wani tafi waje kaza, kai wani tafi waje kaza, ba shi kenan an gama ba. Sheikh Usaimin, malamin mu, yana gaya mu, ya ce shekararsa 60 yana karantarwa a rayuwarsa. Shekara 60 Sheikh Uthaymin yana karantarwa. Tun yana shekara 24 ya fara karantarwa. Yana zuwa ya zauna masallaci domin ya yi karatu, sai ya ga ɗaliban ba su zo ba. Wata rana da ya zo sai ga wani ɗalibi ya aji littafinsa ya fita. Sai ce, to alhamdulillah, tunda mutum ɗaya ya zo, ni ma bari in yi nafila kafin ya zo shi ma mu ci gaba da karatu. Sheikh Usaimin ya koma ga masallaci yana nafila. Lokacin da zai gama nafila, da ya juyo ga ɗalibin ko ya zo, sai shi ma ya ɗauke littafin sai ya ƙara gaba. Da haka babu kowa. Amma da yake abin yana ransa, haka ya ci gaba da jurewa, ya ci gaba da jurewa, yana zuwa. Sai gashi a mamlaka babu malamin da ke ɗalibai masu adadi mai yawa irin Sheikh Usaimin, wanda sai da ya ware shekara 20 yana koyar da wasu ɗalibai na musamman karatu. Lokacin da kansa ta matsa masa ya zo mutuwa, aka kai shi America, ya ce, ku dawo da ni garinmu, kar ka je ka mutu a hannun arna. Aka dawo da shi yana karantarwa. Haka ya ce a ɗauko takarda da biro, wani shekarar mu 20 da kai muna karatu, kai ka karantar da tafsiri, wani karantar da usul fiqh, wani karantar da kuma hadisi, wani karantar da kaza. Haka ya raba almajiransa, wani aqida. Shi yasa har yanzu majalisinsa bai mutu ba. To kada wannan wahala da malamai ke sha ta tafi kawai tsakanin malami ne da littattafansa. Yana da kyau lokacin da zaka zo malami yana cewa a duba tarjama ta kaza, littafi na kaza, kai ma da takarda da biron kana rubutawa. Shi zai baka dama kai ma ka zama ɗalibi mai ƙwazo, mai himma, wanda aƙalla ka iya ware awa 5 a rana za ka iya zuwa maktaba ka zauna kai nazari. Inda malamin ka ɗauko, kai ma ka duba ka gani, ka samu ƙarin ilimi da ƙarin gani a cikin karatu. Da wannan za ka yi sa'a, watakila ka ga kai ma cikin ƙanƙanin lokaci Allah ta'ala ya buɗe maka idanunka. Allah muku albarka, Allah muku albarka, Allah ƙarfafe mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji muke roƙo ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, Allah kuma ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah ka yi amfani da mu wajen taimakon addininka. Allah kar ka yi amfani da mu wajen ruguza addininka. Allah ka tausaya mana, kai mana afuwa, ka sanya makomar mu ta zama kyakkyawa, aƙibar ta zama abin godiya. Allah ya tada mu a gobe alƙiyama muna daga cikin bayinsa nagartattu waɗanda suka yi addininsa hidima. Kada kuma Allah gajiyar da mu a cikin hidima ga addininsa. Allah karɓi rayuwarmu muna kan turba ta addini. Allah karɓi rayuwarmu muna yardaddu a wajenka. Khairul kalam ma qalla wa dalla, wala uridu an utala alaikum, لأن الكلام إذا كثر بعضه ينسي بعضا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ganin da wannan jawabin na malam za mu rufe wannan zaman namu na yau, sai kuma ranar Asabar ko? To, maimakon Asabar za mu haɗu a wannan masallacin mu ɗauki nukuɗa ta 16 ko? Ina fatar Allah ya ba.